Madalla jama'a masu kallon, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan kanun jaridun safe yau da muka wayi gari da su. A safe yau ina tare da Aliyu Suleiman, wato wanda aka fi sani da Gentle, wanda shine za mu kasance a cikin shirin, kuma za mu yi sharhi da fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun safe yau da muka wayi gari su. Da fatan za ku kasance da mu. Malam Aliyu, barka tashi. Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙarin da kujewa kai da kaiwa da kawo za mu ci.
Muna nan muna yi.
To, daga cikin wasu daga cikin abin za mu duba, akwai batun na shari'ar Ike Ekweremadu, akwai wato batun kuma dai tun da mun riga mun shiga waje, bari mu je a wajen gaba ɗaya, wato murabus na Boris Johnson, Prime Minister na Birtaniya. Akwai batun na dattawan arewa da ke maganin cewa Najeriya fa tana cikin tsaka mai, wato ci gaba na ƙwace Najeriya tana cikin tsaka mai wuya, a musamman a wannan zaɓen shekarar 2023 ne ko wani abu makamancin wannan. Akwai sauran wato bayanai, zamu je daidai da abin da lokaci ya bamu ne mu duba, amma bari fara da batun wato a dattijan na arewa. Bari fara da shi na batun gaban yawan nan ƙungiya ta dattijan arewa. Tun ana wato gab da fara ma, a tun da aka fara batun siyasa 2023, muke ta jin sanarwa kala-kala daga wannan. Akwai tun batun bayar da takara din ma, ga batun aka zo ga batun wato ita jam'iyya, har abinda an ji abubuwan dama, a wanda abu ne wanda za a cewa kusan an aka ce dattijan arewa, to ba maganar duk wani dan arewa ta hada da shi, domin ƴaƴan su matashi ne kai, ƴaƴan su ne kai. Kuma ana ganin cewa akwai tangarɗa ne a siyasar ke gani ta wannan shekara, kuma da irin yanayin da arewa ke ciki. Kana ganin me ya ja, musamman da muka ji kakakin ita wannan ƙungiya da ke Baba Ahmad yake magana cewa tana cikin wato arewacin Najeriya ko ce Najeriya kacokan, me haka ke nufi?
To, da farko dai, idan aka ce dattijo ko kuma dattijai, ana nufin waɗanda suke faɗa a ci ko kuma waɗanda suke amfani da mahanga don su hango ma ƙasa ko kuma yanki ko al'umma abin da ya fi dacewa da ita.
ko al'umma
Tun gabanin karatowar shekara ta 2022, wannan ƙungiya ta dattijan arewa suke ta kiraye-kiraye akan zaɓen shugaba wanda ya dace, har aka zo aka yi zaɓen fidda gwani wanda ake cewa primaries. A shi misali mai magana da yawun wannan ƙungiya, ko kuma in ce shi makogwaranta, magana da ya yi magana ne akan a'a, arewacin Najeriya, ba ma arewa, ita Najeriya ita kanta halin da take ciki.
makogwaranta a
Ba magana ake ba ta jam'iyya, ba magana ake ba ta wani, ba magana, a'a, ita kanta ƙasar wani hali take ciki, wani hali take fuskanta yanzu, menene yake faruwa. Duba ga yadda abubuwa suke ta taɓarɓarcewa, za mu ce musamman a arewa maso gabas ko kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. So kira ne da babban murya na cewar cancanta ita ce ya kamata ta zama mizani a daidai wannan lokaci, ko kuma a ganin kasancewar zaɓen shekara ta 2023 yana karatowa. Idan ka duba za ka ga yanzu akwai jam'iyyun da suke ta je ka dawo a wajen fidda wanda zai zama mataimaki ga ɗan takararsu, wanda sabon abu ne za mu ci, sabon abu ne don Gaskiya ba na tunanin tun daga dawowar dimokuraɗiyya irin wannan kai ruwa rana da har hukumar zaɓe take tunanin cewar za ta ƙara wa'adi, ko kuma a'a ma an ƙara wa'adi, ko kuma a'a ana jira wannan jam'iyya ta fito da wanda zai kasance mataimakin gwaninta.
ba a taɓa ganin haka. an yi irin wannan kai
Kafatan ni gabaki ɗaya arewacin Najeriya, ko kuma mu ce dattijan arewa, wannan ƙungiya ita ce ta zama uwa ta zama uba a dukkan wani abu da zai taso. Face issue na tsaro ne, issue na tattalin arziki ne, issue na har addini da al'adu. Ƙungiyar dattijan arewa ta kasance makogaro ga arewacin Najeriya baki ɗaya, wani lokacin ma da ƙasar baki ɗaya.
Amma to Aliyu, tun da kamar da kai magana, an yi batun tsaro, wanda ita arewacin Najeriya mun san cewa Bangare ne wanda yake fuskantar matsalar tsaro, musamman yanzu arewa maso yammacin Najeriya, a duk waɗannan jihohin, kai ta tsakiya, arewa maso tsakiya, wanda da yawa 'yan ƙasar na ganin cewa ita wannan ƙungiya kamar tana zaɓar ma abin da ta yi magana akan shi, tunda ba a ganin ana tsaura, wato ba wani matsin lamba ko kuma nuna damuwa kila a ce ga irin sha'anin tsaron wanda za a ce ita ke ci, wato arewa ke ci wato ƙwarya, kuma su ne iyaye. Ba ka ganin wannan daga cikin abin da ya sa kila hakan ya rake wata kima ko karsashi ga zukatan wato 'yan arewa, musamman ma matasa?
To, Abubakar, a daidai wannan gabar zan iya cewa kai ɗan jarida ne, kuma ni ma dai bari in ce ɗan jarida ne, ko kuma in ce ɗalibi mai sanin makama aiki kuke cewa ko menene. Na kasance ɗa ga wannan ƙungiya, kuma na yi serving ko kuma ina yi. Bayan wannan ƙungiya akwai ƙungiyar da ake cewa Coalition of Northern Groups, wadda shi board of trustee ɗinta shine Dr. Nastura Ashir Sharif, wanda kowa ya san da cewar ɗan gwagwarmaya ne akan arewacin Najeriya, ya fuskanci ƙalubale kala-kala, kuma mu za mu iya cewa daga tsatsan shi muka fito. Kuma ita wannan ƙungiya ta Dattijan Arewa da ita wannan ƙungiya Coalition of Northern Group, zan ce ma kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, ko kuma in ce ita wacce ƙungiyar ta Arewa ita ta haifi Coalition of Northern Group. Babu maganar zaɓar ko kuma misali selecting ko kuma zaɓar jiha ko kuma zaɓar abin da ya faru.
Ba zaɓar wanda ya magana kan shi.
Abin da za a yi magana akan shi. Idan abu ya faru, ƙungiyoyi sukan yi magana. Akwai ƙungiya a kudancin ƙasar nan, suna da ƙungiyar su, akwai Afenifere ta Yarbawa, akwai ƙungiyoyi masu tada ƙayan baya irin su IPOB.
Wannan to ai an ga wannan ƙungiyoyi ne wannan ba muka saboda an
Misali, akwai ƙungiyoyi, mu cire wacce, akwai ƙungiyar da ake cewa Ohanaeze Ndigbo. Ƙungiya ce ita ma da take rajin kare haƙƙin Kabilar Igbo.
kabila Igbo.
To haka ita ma wannan ƙungiya ta Coalition of Northern Group da kuma ƙungiyar Dattijan Arewa ƙungiya ce wadda take magana akan kare haƙƙi da martabar arewacin Najeriya. Kuma daga shekara ta 2015 zuwa yau, ni na san ba a samu ƙungiyar da za ta yi magana ko a jarida ko a kafafen sadarwa wanda ake ji, wato audio, ko a YouTube channel ko a wani waje da zai je inda ake so ya je sama da wannan ƙungiyoyi guda biyu.
Amma idan ka ɗauki wannan batun, a musamman ma akan abin da ake magana na kuma abin da makomar arewa kuma Najeriya a shekara ta 2023, batutuwan su ko irin wannan kalaman, kana ganin za su yi tasiri wajen canja ko kawo ko haifarwa a Najeriya ko arewa ɗaya ido?
To, idan ka duba ka kalli arewacin Najeriya, akwai abin da Bature ke cewa political culture.
Al'adar siyasa.
Yes, za ka ga mu a arewa muna da wannan al'adar siyasa. Misali, sunanka zai iya sa a zaɓe ka, zai iya sa a ƙi zaɓen ka.
Ba nagarta ko suna ne za a yi magana?
A'a, ina ma na ɗan kawo ma misali ne saboda abu ne wanda ɓangaren mu ne, dole duk abin da za mu yi za mu faɗa, dole sai mun kare martaba ɓangaren mu. Kawai dai na kawo ma misali ne. To amma me maganganun dattijai, ƙungiyar dattijan Arewa, ba ma magana tasiri, tasiri sosai, saboda kamar yadda na gaya ma, kamar zan ce ma madubi ne, ko kuma in ce ma ido ne, ba irin idon mota ba. Don ka san akwai ƙungiyoyin da ido ne ga mutane amma idon na mota ne. To wannan ƙungiya ni na san magana ta za ta yi tasiri sosai daga ranar da suka yi maganan nan har zuwa zaɓen shekara ta 2023 ga zukatan mutane, musamman mutanen da suke bibiyar al'amuran yau da kullum. Saboda idan misali masu kallo sun bibiyi maganar, za su ga cewar a'a, akwai hikima, akwai jan hankali, akwai kuma wannan magana da Hausa suke cewa a magana mai harshen damo, tunda directly ana magana ne ga cewar a'a, jam'iyyun su ciro wanda ya cancanta. Ba ana maganar addini ba ne, ba ana maganar al'ada ba ne, Maganar ƙabilanta ba ne.
ko ƙabilanci.
A'a, in dai shi mataimakin daga arewacin Najeriya zai fito, to ana maganar jam'iyya ta ciro wanda ya cancanta. In aka ce mutumin da ya cancanta shine wanda ake ganin cewar an ɗora shi akan mizani, skeli, zai iya cin, misali ma a lalacewar Najeriya zai iya cin 60 a cikin 100
skeli, na nagarta.
Na nagarta. So kiran da wannan ƙungiya ta yi shine al'umma.
Ko bayan ita jam'iyya ta zaɓa, tunda abin yanzu ya zama
Ina batu ne fa akan duka, wato ita kanta kimar ko wato darajar ita ƙungiyar a idan su waɗanda ake wanda take wata take kira gare su. A wato akwai wanda ba wanda ba shi cewa idan ya raina kasuwa ko sauti bai bata.
Sauti.
To irin abin da ke ganin yadda yawanci an sha jin wato fitar da takardu na ga manema labarai ga wannan ƙungiya wanda ya shafi abin da ya shafi arewacin Najeriya, kuma kamar yadda ka faɗa cewa tun kafin wato a fara ma batun zaɓen shekarar 2023, batun kafin shi wannan shekarar 2022 ɗin nan, ana ƙungiyar ta tabbatar da sanarwa ta kace kaza, wato har ya kai ga irin wannan, kamar yadda ka magana dan arewa zai zama cewa kima ko darajar kima. Abin da ke tambaya a nan, irin batun da take yanzu a har yanzu ƙungiyar ita yan arewan da take wato ake ikirarin su ake karewa ko kuma uwa ce ko uba ce a gare su, suna mata wannan kallon ko koya shi da abin da ke son gani.
To, ba zan ce ma yaƙini ba, tabbas zan ce ma. Ni ina da tabbacin cewa mutanen Arewa suna ganin ƙungiyar dattijan Arewa da kima, zan iya ce ma fiye da da. Saboda mun kasance a cikin zamani ko kuma in ce lokacin da wani ma ya fito ya yi magana a ɗauke shi da abin ɗauka ma abin ya zama razani ga wasu.
Yana mai fuskara.
Zan iya kawo ma misalai da yawa akan cases na irin wannan.
Amma ita ƙungiyar arewa ta dattijan arewa ta yi wa 'yan arewa kuma sun ta biya wato ta tsame musu kitse a cikin wuta.
Misali, akwai abu da ya faru a Anambra na kakkashe 'yan kasuwa haka da aka ɗanyi da ɗan rikici. Ƙungiyar arewacin Najeriya, ƙungiyar dattijan arewa, ita ce ƙungiya ta farko da ta fara zuwa wannan waje kuma ta yi magana akan haka. Akwai issue da aka yi na rushe kasuwannin misali mutanen arewa, Arewa State, wanda gwamna Wike, idan baka manta ba. Ƙungiyar dattijan arewa sun tura wakilai a ciki har da Dr. Nastura. In za ka duba za ka ga akwai hotuna, akwai videos da aka yi. Sannan akwai abubuwa da suka faru ma a arewacin Najeriya wanda wannan ƙungiya ita kaɗai ce za ta haɗa taron manema labarai ta fitar da ra'ayinta ko kuma ra'ayin mutanen arewa. Kuma ni ina da yakinin cewar a madadin mutanen arewa take yin wannan abin, kuma su ma mutanen arewa wanda suke bibiyan al'amuran yau da kullum suna gani kuma suna yabawa. To kaga magana kima, ni na san mutane suna ganin wannan ƙungiya da kima, tunda ƙungiya ce wadda ta samu asalinta daga asalin dattijan. Ango Abdullahi professor shine shugaban wannan ƙungiya, sai Dakta Hakim Baba shine makogaran wannan ƙungiya da sauran wanda ba za a rasa ba.
To bari mu je ga batun wato duk dai sha'anin arewacin koko tsaro, a inda sanarwa ta fito daga wato masarautar jihar Katsina cewa an soke wasu daga cikin bukukuwan sallah da aka saba yi sakamakon matsalar tsaro, wanda kusan ita ce ta kawo mu ga gabar duk waɗannan abubuwan da kila ita kanta ƙungiyar dattijan arewa take magana cewa fa arewa wato tana Najeriya tana cikin makoman Najeriya a kila wakala ne. Za a ce an ji dama kafin wannan sanarwa shi wato mai martaba Sarkin Katsina din ya ta yin wato taron manema labarai na irin bayyana wato intaha da matsalar tsaro ta kai, wanda kusan za a ce a cikin sarakuna shi aka ji ta ya fi ɗaukar abin. Ya kake ganin hakan zai tasiri wato matakai da ake ɗauka na shawo kan matsalar tsaro, wanda dama hatta ma hannaye ko yatsu suna ta nuni ga kan sarakunan gargajiya, a inda da yawa ake ta zargin wasu, wasu kuma suke ƙoƙarin fitowa su irin wato bayani na kare kai. Idan aka ɗauki mataki na daƙile ko matsalar tsaron da ake ganin ta kai wato ta hana al'umma walwala, irin wannan matakin kana ganin shi ne ake buƙata, ko akwai wani makamancin, akwai wani abu akasin haka, ko kuma shi irin wannan matakin zai taka wata rawa wajen daƙile matsalar tsaron da ake ganin cewa ana guje rayuka dukiyoyin al'umma?
To, ita maganar tsaro sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan ƙasa. Kuma maganar soke bikin babbar sallah da mai martaba sarki jihar Katsina yi ba wannan ba ne karo na farko ko na biyu ko na uku. An sassoke.
Bikin wannan corona da masanta
A ina nan ai kawo ma sokewar ana duba maslaha ne da mafitar al'umma. Mun yi corona ba ma a Katsina ba, jihohi da dama na arewacin Najeriya an soke bikin Idi, hawa da sauransu.
Hawa.
So a daidai wannan gabar a arewa maso gabas, arewa maso yamma,
Arewa maso yamma
Katsina ta kasance jihar da take fuskantar ƙalubale na tsaro. Idan misali ka kalli shi wannan sanarwa da mai martaba ya yi, wallahi in ka kalli fuskar shi, wallahi in ka kalli fuskar shi, za ka san da cewa abin da yake zuciyar shi ya je kawai yi sanarwar ne. Na kalli sanarwar daga farko har ƙarshe. Ya yi bayanai kala-kala, ya yi kira iri-iri ga mahukunta da ƙungiyoyi da ita kanta al'umma karan kanta, saboda abu ne wanda za mu ce ita kanta yanzu gwamnati sai dai ta ce a yi addu'a. Tunda ko kwanan nan, jiya, shekaran jiya, an samu attack mafi mafi muni da kunyatarwa a ƙasar nan. A ce inda ya fi ko ina tsaro kamar gidan fursuna, a ce an samu wasu sun fasa sun ciro mutane daga ciki.
Sun ciro ko kuma mutane sun gudu? Ai wannan baka an nemi mutane an
Ai shi ka nemi mutum ka rasa, ai sai da aka fasa. Misali abu ne a cikin gwangwani, mu ɗauka kiyashi ne a cikin gwangwani aka rufe, sai na zo na fasa, sai na bashi abu, sai kiyashi ya fita. Ai ni sila ake duba, ni ne Ummul aba'isin buɗewa. As far as sun fita, kawai ni na cire su daga ciki. Sannan idan ka duba ka gani a harkar tsaron ƙasar nan, akwai buƙatar hukumar da take tattara bayanan sirri da misali ministan cikin gida wanda ake cewa interior minister da ministan tsaro a su zauna su ƙara reviewing lamarin tsaron ƙasar nan, don kowa a tsorace yake. Mai martaba Sarkin Katsina ya yi magana ne kuma ya soke bikin babbar sallah ne domin al'ummar shi, don ya kare su daga faruwar wani hatsari, tun da ƙasar ga yadda ta koma. Idan jama'a ba su fito ba.
To amma ga shi ganin yadda kamar da kana so ka ce ila al'umma fito ba, ila abin ya sauƙi, ganin yadda mutane suna gidajen su, musamman matsalar yadda ka ɗauki wannan yanki arewa maso yammacin Najeriya, a mafi yawanci al'umma na daga cikin gidajen su, gidajen makamancin waɗannan abubuwan, a duk bai hana a zuwa a ɗauki mutane, wato a ɗauki kaddamar da hararar da suke yi To irin wannan ba yana da alaka da irin waɗannan abin da musamman wasu su ganin ai wannan bai da alaka, kila ma gangamin kila ya sauƙaƙa ko ya tsorata su.
har cikin gida. Shi duk inda aka ce ma za a tara mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, 10 ba, 100 ba, baka san wa zai zo ba.
Tantance shi da wahala.
Yawa, kuma ya yi wani bayani, dan na gaya ma na kalli bayanan daga farko har ƙarshe, da yake magana akan cewa mu kanmu al'ummar ban ma san junanmu ba, inda ya kawo tarihin cewar a lokacin da aka soke jangali da haraji, mutane suka yi ta murna, ai an soke jangali da haraji, sakamakon cewar ba a amfani da takarda. Da a yadda yake faɗa, in zaka je asibiti a duba ka, kafin a duba ka sai an ce ina takardar jangali, ina takardar haraji, wanda shine misali kamar identity naka ɗan ƙasa ne ko ɗan gari ne.
na cewa kai
To da aka zo aka soke, komai sai ya riƙa faruwa.
Ana zama kara zube.
Yawwa, sai ya ba da misali kamar yanzu ne Najeriya kowa zai shigo, in dai za ka yi Hausa ko Turanci ko wani yare da akwai shi a nan ƙasar, ba wanda zai ce ko ɗan wani ƙasa ne kai. Har ya ba da misali lokacin da aka kai wa mai martaba hari, yake cewa sun yi magana, ya ce wanda ma suka mai harin ana tunanin ba 'yan Najeriya ba. So za ka ga cewar idan yau na san idan ka zo kana da takarda ko kuma akwai tsatsauran mataki na baƙo ya shigo, so abin zai ragu. Saboda ƙungiyar arewacin Najeriya da Tijan Arewa mun yi wani program a jihar Katsina, ba zan manta ba, wata 5 da suka wuce, akan issue na border porosity, yadda bodojinmu suke lalacewa, yadda kawai mutane kawai in dai dan adam ne kawai zai an tayo cikin ƙasa. To ni a nawa tunanin soke bikin sallah zai rage misali kamar tashin hankulkula haka ko kuma har-hare, tunda ba iya cikin ƙwaryar gari ba ne da mutane daga ƙauye za su zo kallo.
Suke tasowa.
Suke tasowa su zo kallo. So baka ganin misali daga a ce daga Ɗandume kake ko a ce daga Batsari, Za ka taho cikin garin Katsina kallo.
Ko Jibiya.
Ko Jibiya, ya kake gani? Ko a ce a'a, ka ɗauko jiki daga Sheme, yankin Funtuwa kenan ko? Daga Sheme ka fito za ka zo cikin garin Katsina kallo. Kaga duk route ne, duk hanyoyi ne wa'anda ake kokonto a kansu, ake kokonton tsaron su. Kuma wani duk da hakan tana faruwa, ka san mutanenmu, wani yanzu a ce za a yi bikin sallah, duk da an san babu cikakken tsaro, babu tsaro ingantacce, wani sai ya dangana. Saboda me? Biki ne da aka saba yi na al'ada. Wani ya ƙarshen ta wani shekarar shi 20 yana zuwa kalla.
Ana ganin ko za a yi mutu a koyar.
To kaga hanawar zai rage wani abu.
Amma batun wato a ɗaukar mataki, kana ganin cewa a wannan ba tunda ba muna yi na lokaci ba, wato kullum masu shiri suna magana cewa a samar da wato maslaha kuma mafita ta dindindin ga sha'anin tsaro. Irin waɗannan hanyoyin kana ganin su ne mafita? Domin a mun san ƙila kafin nan ko daga yau magana muke da kai, tunda ana batu ne na gobe zuwa jibi zuwa wani ma za su iya, wata masarautar ma za ta iya fitar da wannan. Kana ganin wannan zai zama samar da mafita ta dindindin ga sha'anin tsaro?
To, a bayanan shi ya ce za a iya samar da mafita ta dindindin. Ana da resources ɗin, akwai kuɗin, akwai mutanen, akwai lokacin. A bayanan shi kaga yana nufin duk kiraye-kirayen da suke yi ba a ji kenan. Su kuma sarakunan gargajiya matakin da za su iya ɗauka kenan na misali idan akwai wani biki da ya shafe su, saboda jin kan al'umma, su ce al'umma su yi haƙuri.
ya shafe su,
Tunda daidai gwargwado ana kiraye-kiraye a gwamnati. Abu ɗaya ake ji, alawadai, alawadai, alawadai. Abu ɗaya ake ji. Za ka a kiraye-kiraye, a yi rubuce-rubuce, 'yan jarida, komai. Amma dai ƙarshe alawadan nan za a ce, in dai abu na arewacin Najeriya ne. To su sarakunan gargajiya dakatar da mutane daga fitowa hidindimu ko kuma bukukuwa ƙarshenta
shi ne kana ganin ƙololon tsaron miƙa su kenan. A batun yayi akwai batun al'umma na tantancewa, kuma ina ganin al'umman na daga cikin waɗanda suke ƙara, musamman ma rahoton da ake samu, ƙara ta'azzara wannan abu, musamman ba su ba da bayanan sirri ga ɓata garin ga irin waɗannan abu ba. A wannan matakin ba ganin su masarautu ba su da irin matakin da su ɗauka ga iya tantancewa da kuma su al'ummar da suka shiga garuruwan nasu?
To, Bakar, ita al'umma a ciki ake samun ɗan ta'addan, a cikin ake samun wanda ake wa ta'addancin, a ciki ake samun wanda yake ba da bayanan sirrin akan wanda za a wa ta'addancin. Al'ummar ita ce dai. Idan za ka tuna, akwai shekarun baya an katse network Funtuwa, Bakori, Malumfashi.
Haka Zamfara.
Zamfara. Ake tunanin cewar a'a, to bari a katse network. A Jibiya an dakatar da shigar da mai fetur saboda ana tunanin cewa a za a dakushe har-haren ko kuma za a dakushe shi ta'addancin. Daga baya kuma aka zo aka warware.
Tunda aka bai samar da
Caranci, an soke kasuwa. Saboda me? Ana tunanin kasuwar shanu ce, ana kawo shanu daga ƙauyuka a zo a siya a siyar. 'Yan ta'addan ana tunanin suna shigowa wajen su zo su ci kasuwa su fita. Aka ce an soke Caranci, kasuwar birni, muna ce mata Caranci, kasuwar 'yan birni. An ce an soke ta, wanda dubun jama'a suka shiga talauci ta sanadiyar haka, amma haka aka haƙura saboda mai neman maslaha da sa hannun sarakunan gargajiya.
Aka yadda za ka yi wannan dokokin.
Aka yi wannan dokokin saboda a samu maslaha. To amma me an samu? Za ka ga ba a samu ba. Za ka ga abubuwan ma kamar ci gaba suka zo suka yi. So shi yasa za ka ga ya kai ya kawo, sai dai su sarakunanmu na gargajiya su ɗauki 'yan matakai da suka danganci haka, tunda sun yi kiraye-kiraye, Allah ya sani, jama'a sun sani, al'umma ta sani, gwamnati ta sani, sarakunan gargajiya sun yi kiraye-kiraye daidai gwargwado akan halin da arewacin Najeriya yake ciki.
Bari mu je batun wato tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai Ike Ekweremadu akan batun shari'a shi da ake saurare a ƙasar Birtaniya, a batun wato zargin da ake na shiga da wani yaro domin cire wani sassan jiki, ko kuma a ce batun oda a sassan jiki ne.
To ai ka sassan jiki ka san abu ya ba ka tafi direct ka
Yawa. To Batun wannan shari'a, an ƙara ta zuwa 4 ga watan Agusta, wanda aka samu wasu daga cikin manyan ko da sauran wasu abokan aiki za a iya cewa da sauran wasu masu sauran mukamai a nan Najeriya da suka halarci wancan zama na kotun. A yadda dama da yawa mun ji a cikin ita kanta majalisa ta taɓa daga wannan wato batun cewa ya kamata a duba a je a kai wato a zauna da ita wancan gwamnatin domin yin abin da ya dace. Shin batun kamar abin za a iya cewa wasa-wasa wankin hula ne ma kai wannan shari'a ko kuma ya kai Ike Ekweremadu ko gwamnatin Najeriya, tunda shi ma za a ce daga cikin wakilai na Najeriya.
Eh, Wakili ne na ƙasa.
A Najeriya. Me ya kake kallon wannan shari'a?
To, ita ka san masu shari'a da masu iya magana sukan ce shari'a saɓanin hankali.
Ganin yadda aka faru ta abu wasa-wasa a ƙarfi wani ya ce ƙaramin magana ta zama babba.
Kuma shari'a ce ake a ƙasar Turai. Ba a yau a'a za mu zo shari'a ake a ƙasar Turai ba a nan gida Najeriya ba.
Kuma ce mu za mu ce kuma ce gare ku.
Kuma idan ka duba shi lauyan wanda misali zan iya cewa shi lauya
Wanda ake zargi ko layin gwamnatin da take kara.
Da take ƙara, za ka ga su suna tunanin yaro za a iya ce mai minor ko under age ko shekarunsa wasu kai ba, ana nufin ya yi abun ne a bisa za a ce ƙarancin shekaru ko kuma misali hankalin shi na bai kai ya yi reasoning ba.
Ƙarancin shekaru ko
So ita kuma a zaman da kotu ta yi na ƙarshe ana ma tunanin yaro shekarar shi 21.
wato kenan da alamun cewa ya ba a kare ka'ida ba kenan.
Da hankalin shi, yauwa, a kare ka'ida ba da hankalin shi. So an dai kai gwauro an kai mari, kuma alkali ya ɗaga ƙara zuwa 4 ga watan Agusta. So mutane kuma da suka je za mu iya kiransu abokan aiki, za mu iya kiransu abin da turawa suka cewa solidarity ko kuma wakilai 'yan ƙasa, tunda mutane ne masu mukamai suka je.
Eh. Wakilan 'yan ƙasa ƙila ko mukamin
Akwai Bulkachuwa, akwai Ekwueme Nwajiuba, akwai da dai sauransu ne.
sauran tsaffin. To idan aka kalli irin wannan dama ita kanta majalisa ta ce batun cewa ya kamata a zana ya za mu kalli irin wannan ba magana kai magana solidarity wato irin wata ila yan biyayya ce ko mara abin nan ko ba da kara ila kara ila kara ce za a iya cewa.
Biyayya ce. Wani ɗan irin kara haka dai, ko kuma mu ce bikin ta sallah dai, duk dai Hausawa sukan yi magana haka.
A an ce bikin tasala kenan abin shi ya shafa kenan.
To abu naku, tunda misali yanzu bari in ɗauka cewa ina ƙasar waje.
Ga za ce irin shari'ar Hushpuppi da aka ji a wancan lokaci da ake kai ba.
A'a, sai dai mu haɗa ta kan misali da su Abba Kyari misali, tunda shi wancan ta Hushpuppi case ne na daban. Kaga gudan ma aje a mai solidarity za a yi kowaye. To amma sai dai mu ɗauka irin yawwa, tunda kaga case ne guda biyu ba ɗaya ba.
Kenan wannan zargin shi kuma.
Kuma ƙarshen ta ma za a iya cewa duk suna can turan ne suka je su dan kalli dai shari'a, tunda ita ma matar shi ta samu wakilci na Sylvia something dai haka, ba riƙe sunan ba, tunda ita ma an wakilce ta, ita kanta matar shi nan.
Wasu na ganin cewa irin wani shari'a inda a Najeriya ne da za a fara alaƙanta abin da batun siyasa ko kuma to ganin cewa an tabbatar tun da dama kusan ikirarin ita gwamnatin Birtaniya na wato da ko ganin yaron a matsayin ƙarancin shekaru ko kuma tun da aka ai cewa kenan yanzu da alamun a shari'a ta zo ƙarshe kenan ko kuma ganin yanayin ƙasar a wato kusan abin da ake cewa su wato faɗan kurma ne.
Tabbatar da ƙarancin shekaru. To, shi dai dama abin da su ƙasashen ƙetare suka fi mu shine gaskiya sun ɗauki haƙƙin ɗan adam abu mai matuƙar muhimmanci. Duk abin da aka ce ma juvenile, in dai ka ji bature sun ce juvenile, harkar juvenile delinquencies under age abu, kuma suna ɗaukar human right abu mai matuƙar muhimmanci. So in dai aka ce mutum minor ne ko kuma aka ce mutum juvenile ne, to ba sa wasa da shi gaskiya. To amma me kamar yadda ka faɗa za mu iya cewa tunda ga abin da ya fita, to kamar tabarmar shari'a fa an fara nan da ita. Tunda in dai an tabbatar kotu ta tabbatar da cewa yaro shekara 21 kaga ya kai mizanin a yi shari'a da shi, ya kai mizanin ɗauri, ya kai ya ansa yes wannan gayyata, yawa sai yadda aka yi.
Ko kuma ya kai mizanin shi ya ansa wannan gayyatar ko ansa wannan sayayya.
Tunda misali a ce shekara 17 ko shekara 16 shine za a iya ƙalubalanta, amma shekara 18 a dokar bature ka kai adult za a iya.
To batun aka dawo idan a tsanci wani abu aka dawo Najeriya shi kuma Kila nan ma za a ce tana ƙasa tana dabo, kila nan ma koko tun dai nan.
To, inda a ce misali ko kuma aka dawo Najeriya nan, shari'a misali da irin haka da gwamnati ko kuma wani kusa a cikin gwamnati, sadi ka ji labari ne kawai, don da labarin ma ba zai kawo hannan ba.
A me zai hana tana da ga 'yan jaridu sun zuwa kotu?
To, ai ga ka a gabana kuma kai ma ɗan jarida ne, ko ba haka ba? To amma me, ban sani ba ko ba zan da ce 'yan jarida suna cikin ajihu ba, ba zan ce haka ba, tunda ni ma zan iya kiran kaina ɗan jarida yau, tunda ni ma ina cikin abun.
Ka tuna kana ciki, tuna kana ciki.
To amma me, idan aka ce shari'a ake da gwamnati ko kuma wani kusa a gwamnati a nan ƙasar, kawai sai yadda kuka gani, sai yadda kuka ji. Na gaya ma abin da ya sa ka ga ita gwamnatin Birtaniya ta jawo shari'a har zuwa yanzu, saboda number one akwai abin da ake cewa figure da prominence, yawa fitattun mutane.
Fitattun mutane suke fitattun mutane.
Su wa'anda suka yi involving a lamarin nan fitattun mutane ne a nan ƙasar. Haka a can turan ma, tunda kamar su jikoki ne, jikoki ne misali, tunda Birtaniya ita ta rena Najeriya, kuma mutane ne wa'anda mutane ne da an san su a ƙasa kuma suna da influence.
Jikoki sun
To shi yasa kaga ita ma ta shiga don ta tabbatar da an ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙin shi.
Batun wato abin koyo. Za a cewa irin wani shari'a ko wani darasi da ga saboda za a ce ba abin farko ba, karon farko ba ne ba, musamman ka fara kawo akwai shari'u da ake wa 'yan Najeriya a wata ƙasa makamancin wannan. A irin wannan za a iya cewa akwai wani abin da za a ce abin koyo ne ga masu sauran 'yan ƙasa ko kuma su waɗanda suke su sanannun.
To, eh, abun koyi ko kuma bari in ce darasi a wannan siyasa shine misali kamar talaka zai san da cewar a'a, akwai na sama ma akwai na sama da shi.
Wace babu ma da babu shi kenan, wai yaro da gaba an babu babu shi a kasuwa.
Yawa, yawa, baba ma akwai baban shi. Misali yanzu ko da a ce kaga wannan misali a ce criminal case ne, ko kana nan ƙasa za a iya ma abin da ake cewa rendition, a fitar da kai aje, musamman kamar abin da ya faru da Abba Kyari.
A fidda.
Za ka ga ai gwamnatin America ta so a yi rendition nashi, a fita da shi daga ƙasar domin a je can a yi shari'a akan abin da ya dace. So kaga kenan idan har dai gwamnatin Birtaniya za ta iya shari'a da zan ce ma misali kamar mutum na uku a ƙasa, mutum na uku a ƙasa, to kaga
A wannan shi ba tsohon za a ce dan majalan ɗan yanzu ya abu santa ya taɓa riƙe wani mukamin da ya kai na uku.
na uku a ƙasa, ai shi sa kawai na ce na uku a ƙasa, tunda dai ai yanda ya taɓa. So kaga kenan za ka iya cewa akwai wanda zai tsawatar da wanda yake tsawatarwa. So amma kamar da na faɗa farko, shari'a saɓanin hankali, ni ba masanin shari'a ba ne ba, sai dai mu jira mu ga 4 ga watan Agusta mu ga me ya shari'a za ta kaya.
Batun kuma dama bari ila ta tabbata maganar beli balle dama kusa abin da 'yan Najeriya suka fi kwance.
A dama mana, saboda akwai misali ko delegation, ai wakil ko delegation ɗin da suka je wajen, ai za ka ga akwai sabon minista, akwai former minister, akwai former deputy wannan senate president, na ma manta har da Abaribe.
Wakilci da yaro.
Za ka ga delegation ɗin da suka je mutane ne su ma ba iri na ba irin ka ba. So kowannan misali akwai duk duniya akwai alfarma, ko ina za a iya yin ta, kuma an ga beli a doka.
A doka. To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, abin da za mu iya ɗauka kenan a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu tare da wato Aliyu Suleiman Gentle wanda muka kasance da shi a wannan safiya. Muna godiya da fatan za mu kasance da kai a wani shirin na gaba.
Insha Allah.
Da fatan cewa shirin ya ilmantar da dukkan wani suka kalle mu a wannan safiya, a madadin shi da kuma abokan aiki suka taimaka shirin ya kawo gare ku, ni da na gabatar Abubakar Adam Funtuwa nake cewa mu kasance da ku a cikin shiri na gaba. Bisalam.